Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin rahama, annabin aminci, bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Kamar inda kullum nake faɗa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihin Annabi awa 500 da ake yi, to ba ana faɗa ba ne don yawan, a'a, don godiya ga Allah.
Gaske.
Ƙur'ani ya ce wala in shakartum La azidannakum.
La zidannakum.
Idan na ba ku kyauta kuka gode mun, Allah ya ce zan ƙara muku.
Gaske.
To na sha faɗa, Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana rahama ba, bai amintar da mu ba sai da ya ba mu Annabi Muhammad Alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ko ai ma yi wa Allah godiya. Wa amma bi ni'mati rabbika hadis, haka Allah ya ce. Ba laifi ya Annabi Muhammad ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka.
Sallallahu alaihi
Babu kai ya halicce ka. Ice a fadata a sama ko a ƙasa ban yi irin ka ba, ba zan yi irin ka ba.
Gaske.
Na ɗauke ka na kai ka inda ba a zuwa, ka je kai kaɗai.
Allahu akbar.
Ka ga abin da ba a gani ka gan shi.
Ha.
To, ai ma gode wa Allah.
Gaske, Shehu.
Annabinmu ne mu al'ummarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ‘yan uwa, a wannan ƙasar kamar yadda aka sani, duk abin da za ka faɗa kan Annabi bai fi kicin cokali ba. Annabi ba iya mas. Duk inda kai da faɗarsa haka za ka bar shi. An gane? To yasa kullum muke faɗa don godiya ga Allah subhanahu wata'ala. To ‘yan uwa, muna cikin mi'iraji. Annabi ya je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar. A nan muka tsaya.
Oh.
Ya shiga wuta ya ga abin da ke cikinta, har yake faɗa don al'ummarsa gaba ɗaya, an gane, ta san irin abubuwan da ya kamata ta yi, an gane ai. Ba komai ba ne isa ake wannan don al'umma ta san yanda ta yi. Na gane girman Annabi, na gane daraja Annabi. A ce dai ba a tashi alkiyama ba aka nuna maka, ba a sa in wuta a wutar ba aka nuna ma wutas, don ka gano ka gaya al'umma ka, don shi Annabi kullum yana so duk al'ummarsa 'yan aljanna ne.
Oh.
Shi sa ce kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. Duk al'umma ta kaf Annabi ce 'yan aljanna ne illa man aba, sai wanda yaki. Ila rasulullah mai ya aba, ya makin Allah, wa zai ki? Qala ice man ata'ani da kalal janna. Wannan duk yawan biyayya zai shiga aljanna, wa man asani faqad aba. Wannan ya saba min to ya ki aljanna. To kai ka saba Annabi?
Wane?
In ba safihi ba ne kai, safihi shine wawa, an gane ai. To Annabi alaihi salatu wasalam ya ga abubuwa na mata iri-iri, kala-kala, daban-daban, wanda ya faɗa don mata su gyara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk matar da ta gyara ta bi maganar manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
to ana tabbatar mukin samu rahama Allah. Ko da abu uku Annabi ya ce ku yi. Mata fa abu uku za su tafi aljanna.
Ha.
Ki sallaki guda biyar, ki azumi watan Ramadan, ki bi mijinki.
Na'am. Na'am. Ke.
Shikenan fa.
Ƙara lafiya.
Ke kin gama ai.
Gaskiya ne.
Wani abu da zai biyo baya kuma sai a ce to kuma ki riƙe ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ki manzon Allah salatin Annabi. Wannan shine kamar gishirin abinci.
Na'am. Allahu akbar.
Gishiri in ba kai ba miya.
Ba miya.
To Annabi Muhammadu duk inda kai da ibada, in ba shi ibada ka bace ba.
Sallallahu alaihi Kawai.
An gane? To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga sai iga wasu mata an ƙwaƙwala idonsu,
Ha.
an fafake hancinsu, an fafake bakinsu, kana ganin idonsu ta cikin kogon idan, kana ganin ƙofar hancin ta cikin ƙofar hancin, can ƙasa an fafake sama, leɓen sama da ƙasa an wawake. Wuta in ta shiga ta idon sai ta biyo wa hancin, hancin sai biyo bakin. Mutuwa ce ba za a yi ba.
Allahu akbar.
Annabi da ya gani sai ce Jibrilu, wannan wane mata ne ake musu wannan azaba? Ya ce annabin Allah, Wa'annan su ne matan da an gane wato ba su yi mazajensu aikin da ya kamata su yi musu.
Na'am.
Suna rena abin da mazaje suka ba su. In mijinta ya bata abu haka za ta yi da hannu ɗaya ko ajiye a nan. Ka gane?
Mm.
Sannan ke wanke mun kayan nan ba za ta wanke ba, ni baiwarka ce. Gyaran takalma na ba zan gyara ba. Dafa abinci ba zan dafa ba, samu ya aiki. To duk girmanki da martabarki ba ki kai Fadima ‘yar Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wasu ko yarinyar ta ma ba ki kai ba.
Ke.
Duk wata mace ta duniya duk girmanta, duk martabarta, duk darajarta, na rantse da Allah ba ta kai ishara Fadima ta Zahra'u ba.
Ke.
Ba kuwa an gama Fadima ta yi alwanki, ta yi surfe, ta dafa abinci, ta dafa ruwa ta kai masa. A'a, ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi mafifita, ta gyara ma shimfiɗa. To ke ƴan waye da za ki ce a samo ƴan wanke-wanke? Ka ji ba? Yanzu kin yadda ladan kiran alkiyama a bai ƴan wanke-wanke. Ko hurul aini mata aljanna ba ta faɗi ma ƴar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma take aiki. Don me? Don ta biyayya ga mahaifinta, ta biyayya ga mijinta, shi ya ɗora ta akai. To ke idan baki wannan ba me aikin ki? Shi sa duk matar da bata wannan ga saƙo daga annabi.
Sallallahu.
Ya ce ballik anni walau aya, ku isan mun da saƙo ko da aya ɗaya ce. Duk matar da ta san ta ne wa mijinta wannan, ta ne masa wulaƙanci, ibata abinci ta ce ita ba shi take so ba. Ka san har zaɓe suke. An gane?
Na'am.
In dusa mijinki ci, in dai ya ci ya baki karɓi ki ci.
Ke.
An gane?
Mm.
In ya baki ₦10 hannu biyu, durƙusa, Allah ya saka, Allah ya koma da buɗi. Sai ki ƙara shiga ransa. An gane ai?
Mm.
Haka ake buƙatar mata dama. Amma ya baki abu kin rena, kun ki je ajiye a nan, a wulaƙance, to ga azabar da annabi ya gani za a yi miki. Da farko, kin ji na gaya za a ƙwaƙwala idonki, za a ƙwaƙwala hanci, a ƙwaƙwala baki, azaba ta rinƙa fitowa ta wajen.
Allah.
Kin zama mummuna saboda me? Rashin bin mijinki da gaya ma bakan magana. Shi yasa in mijinki zo da kayan abinci ki ƙoƙari ki mas, in ma bai cika ba sa kuɗi ki cika. In yi zo baka ban kuɗin cefanen duka ba amma na cika, in wai a bashi kawai ba komai. Ki ga yanda zaki zama a gun Allah, ki ga yanda zaki zama a gun Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi. Ke.
Wacce ta san tana waccan al'ada, ƙofar tuba a buɗe take, ta tuba. Inna la gafurun rahim, Allah mai gafara ne ga wannan ya tuba kan ya mutu, mai jin ƙai ne ga wannan Allah ya karɓi tubansa. Magana ta ƙare.
Mm.
Saboda haka duk matar da ta san ta ne mijinta wannan wulaƙanci ta canja. An gane? To kamar inda na faɗa, abin yana da yawa, ba mu koma kan mazaje. Annabi alaihi salatu wassalam yayi gaba kaɗan daga dama a wutar jahannama, tana kuka babba shashinta ina cin shashi. Sai annabi ga wasu mazaje, an gane, an kama farjin wannan, an kama farjin wannan, an haɗa an ɗinke kamar zare da allura.
Ha.
Farjin wannan fata farjin wannan an ɗinke da allura. Ga mala'iku suna dukansu da guduma, suna zuba musu ruwan zafi da ruwan zamhariri, ruwa na ƙanƙara wanda Allah ne ya tafasa ruwan na sanyi, ruwan sanyi ne tafasashe amma ruwan zafi tafasashe kamar darma. Ana zuba musu su koma ƙwarangwal, farjin ya koma ƙwarangwal. Allah ya ce halitta ta da sabuwa, sai ta koma sabuwa. Mutuwa ce babu, dan mutuwan ma an kashe ta. Azaba ce iri-iri. Annabi ce Jibrilu, so ake musu wannan azaba? Ya ce annabi Allah, aminci na gare ka, martaba daraja tana hannunka ya Rasulallah. Su ne yan luwaɗi, namiji in nemi namiji. Ka ji wani bala'i, ka ji wani bala'i, ka ji wata musifa. Shi sa duk wanda zai ce wannan hanyar in kai za ka samu kuɗi, ƙarya ike maka.
Kawai.
Ɓarna ne, ta'addanci ne, saɓon Allah ne, kuma Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce, na taɓa faɗa, mai wannan harkar ba al'umma annabi ke ba. Idan ya mutu bayan awa ɗaya je ka kabarin ɗan luwaɗi buɗe, za ga an canza fuskarsa ta koma yamma. Ka ji ɗaya ko ka tarar ma an toshe, an tone shi daga nan an kashi Sadoma. Mutanen annabi Lut, alƙiyamarsa ma ta tashi ɗan wuta ne. Shi sa wannan duk isan yana da wannan al'ada yayi ƙoƙari ya tuba, Allah zai karɓe shi. Allah, ina yin ɓarnan nan ta mutanen can, ya rabbi, na gane, na ji wa'azi, na ji gargaɗi, na tuba, ba zan sake ba. Astaghfirullah hal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ka faɗa so uku, ka yi nadama, ka yi kuka, ka buga kanka da ƙasa cikin dare: Allah a yafe ni, Allah a mun afuwa, Allah a gafarta mun, ne nadama, Allah ba zan ƙara yi ba, Allah ya rabbi.
Lafiya. Na'am.
Allah zai ce a ɗauko zunufin da ya yi, a zazzage zunufin, a mai da shi lada, kuma a ɗora kan aikinka, kuma a gafarta maka.
Ke.
Shi sa saƙo ne na manzon Allah.
Ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ballig anni walau aya, ku isar da saƙo na ko aya ɗaya ce.
Ke.
To ga saƙon annabi Muhammad. Mu masu isarwa ne ko masu karɓa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk wanda isa yana wannan i ƙoƙari ya sauri itu ba. Allah ka tsare mu.
Amin.
Annabi ya gaba alaihi salatu wassalam, sai ga wani mutum ana zuba ma ruwan zafi a hannu, hannun yana zama ƙwarangwal.
Na'am. La ilaha illallah.
Ana zuba ma a nan dantse, dantsen sai ya koma ƙwarangwal, nan ma tsintsiya hannu ta koma ƙwarangwal. Sai a ɗebo wannan ruwan sai a yafa farjinsa, sai farjin sai ya koma ƙwarangwal.
La ilaha illallah.
Jibrilu, wa wannan? Ce wannan shine wanda bai luwaɗin ba, amma ina rungumar yaro dan ya ji daɗi, ko in rungumar babba dan ya ji daɗi, ko ya riƙe hannun mutum dan ya ji daɗi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ka ji wani bala'i. Yasa bai da amfani namiji da namiji wasu rinka kokowa. Dan me za ka yi kokowa? Kai an hana ka? Ka cakume shi da ina ruwanka da shi? Duk abin da addini ya hana mana in mutum bai hannu ba, to wallahi tallahi akwai manufarsa. Annabi ya hana namiji rinka kokowa da namiji, ba kyau ma a musulunci a taƙaice. To kaji duk wanda isan yana wannan, kaji ba yi ba, taɓaye da hannun aka narkar da hannun, aka ɗauko ruwan aka watsa farjin bai ba, amma ya karɓa, ya karɓi saƙo. An gane, ka taɓa mutum farjinka ya motsa, to wannan abin da kai na rantsi da Allah ka ji abin da za a yi maka. Hannu iya ne i koma ƙwarangwal fa a wuta ba, farji a watsa man ruwa i zuge ya zama ƙwarangwal, sannan halittar ta dawo. Saboda haka duk wanda isan ya taɓa rungumar wani yaro dan ya ji daɗi, ko kuma ya kama namiji babba dan ya ji daɗi da hannunsa ko da jikinsa, to ga saƙon annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullah. Wajibi ne mutum ya riƙe wa ma atakum rasulu fa kuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ba ku karɓa, abin da ya hana ku bari.
Ke.
Saboda haka idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba.
Ka ji gani ba. Allah ƙara lafiya.
Ke.
Haka ike.
Allah
Ƙara lafiya.
To ka ji dalili. Saboda haka ƴan uwa, wajibi ne wannan ya san da wannan aƙidar ya tuba ga Allah.
Allah ji kan yaya.
Allah zai gafarta ma kan ya mutu, ya masa rama kan ya mutu, Allah ya masa afuwa, Allah ya yafe mas. Amma idan har bai daina ba ya mutu haka, to bala'i ya same shi.
Ba.
Annabi ya gaba sai ya ga wani mutum an kama hannunsa an malƙwaya shi ta baya an ɗaure da sasari, an gane, ƙafarsa an ɗaure da sasari, ana maguza shi dama ana maguza shi hagu. Annabi ce Jibrilu, wa yake ma wannan azaba? A ce ya Rasulallah, wannan shine mutumin da ya auro mace, ya raba ta da uwarta, ya raba ta da babanta da danginta, ya raba ta da kowa, ya kawo ta gida, sai kama dukanta, idake ta da hannu, idake ta da ƙafa, ya sa belet, ya zare, ya tafka mata, ko ya ɗauko bulala ya zane ta da shi, ya ji mata ciwo. Ya ce ko babanki waye ki je ki gaya masa. To ina mazaje masu dukan mata? Maza, ka ji kai namiji mai dukan matarka, dan me zaka dake ta? Ba baiwa ka bace a nan wajen, ko ba ce ka dake ta ba.
Qur'ani ma sai ce kai mata duka gairu mubarihin, ba mai kumbura jiki ba. Tuna riga ma aka ce kai haka, ke na ce ki bari kin ki, shikenan.
Allah ƙara lafiya. Ke.
Allah ai kaga haka ko?
Allah saka.
Ƙwarai ƙwarai.
Musamman tana tsoron ka. To duk namijin da isa hannu idaki matarsa, ya ɗau belt izana matarsa, ya ɗau bulala ida, wallahi wani hadda ice yake dukan, hadda muciya.
Ya billah.
Kaga wannan ai bala'i ne. Ka raba ta da kowa, ka kata gidanka, ta nema hidima kuma kana dukanta. To ga saƙon manzo Allah. Ko ka zagi babanta ko babarta, waye baban naki ko wace ce babar taki, ka ɗura iyayenta ashar haka kawai bayan sun gama sun baka ya.
Na'am.
To duk mutumin da i wannan, ga saƙon Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Idan annabi ya magana, na sha faɗa, ka tabbatar da Allah ne i magana.
wasallam. Ke.
Qur'ani sa'i ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yandiqu in huwa illa wahayyuha.
Ma gawa. Anil hawa.
Haka Qur'ani ya ce. Wannan annabin baya magana da san ransa.
Ke.
Allah ce idan ya magana ma ni Allah ni neman wahayinta sannan ya faɗe ta.
Ke.
Na sha gaya muku.
Allah ƙara lafiya.
Shi yasa wajibi ne idan Annabi Muhammad yayi magana to ka san Allah ne ima maganas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka tsaya ka nutsu ka kiyaye. Dole ka bi wannan maganas.
Ke.
Shi yasa wannan isan ya daki matarsa ko ya zagi baban matarsa ko kuma ya ci mata mutunci, to ya zo ya same ta shi da ita.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Na dake ki, na zage ki, na kore ki, ne miki wulaƙanci. Ashe annabi ya hana ban sani ba, Allah ya hana ban sani ba, don Allah ki yi haƙuri, ki yafe min. In ka ya ɗauko ɗan wani alheri ma ya mata, ya durƙusa gabanta, ya riƙe gabanta. Wannan durƙusan ba ƙasƙanci ba ne, ba wulaƙanta bin Allah ne da bin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ka samu dacewa ‘yan uwa. Saboda haka amma idan ka ƙi wannan haƙin nata, in aka sa ka a ƙabari, ran da ka je gaban Allah ga abin da za a yi maka, waye kai?
Allah.
Ai ba ce ka dake ta ba. Shi yasa ‘yan uwa ga saƙon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ballig anni walau aya. Ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ce, to ga saƙon ma'aiki. In ka san ka yi wannan, ka tuba gun matarka. Sannan sai ka tuba gun Allah, sai Allah ya karɓe ka kuma kar ka sake yi.
Ke.
Annabi alaihi salatu wasallam ya gaba sai ya ga wata mace, ai sai ya ga wani namiji an sa mata takalmi na wuta, ce ne ɗaya, wandon wuta, rigar wuta, hular wuta, zoben wuta, agogon wuta, komai na wuta ne.
Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ka iya azaba ka santa. Ka ji ba? Duk wannan aka kakaba mas. Annabi iga duk jikinsa kayan wuta ne. Yana hayaƙi jikinsa fas, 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 ina fatattakewa. Kayan wutan suna fatattaka jikinsa.
Na'am.
Jibrilu, wannan waye? Sai ce wannan shine mutumin da baya bai matarsa abinci.
Ah.
Ya ɗauko ta daga gidan iyayenta, ya raba ta da uwa da uba da danginta, ya ta gidan ko leƙe mun faɗa a baya akwai irin zunubinta. Ya hana ta abinci, ya hana ta abin sha, tana kayanta sun fatattake ya kase mata, takalmi ya siɗe ya kasa sai mata. An gane?
Na'am.
To ina maza? Ka ɗauko mace ka sa ta a kurkuku, gidan miji kurkuku ne.
Ke.
Ko leƙe ta akwai zunubi in ba tambaye ka ba. Saboda haka duk mutumin da ya auri mace ya hana ta abinci, ya hana ta abin sha, ba takalmin sawa, zanenta ya yage, bai sanye mata ba, ina ta yi ta nemo? Fita za ta yi ta nemo?
Na'am.
Tsari, a tsari ta sauka an ce ka tsare ta.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To ka ji saƙo daga annabi.
Sallallahu
Wajibi ka bata abinci gwargwadon ikonka, ka bata abin sha gwargwadon ikonka.
Na'am.
Ka aure ta, ɗinka mata zane gwargwadon ikonka, sai mata takalmi gwargwadon ikonka.
Ke. Ƙara lafiya.
Matan mu fa kyawawa ne.
Na haka yake.
Abin da ya hana su kyau rashin kayan kwalliya.
Ya musu. Allah ƙara lafiya.
Wasu da in ka gyara ta ba za ta gyaru ba.
Wallahi gyara za su.
Yanzu kai ka samu mace ka siya mata kayan mayamaye wanda za ta shafa, ka siya mata atamfar nan da ake yayi Ko ‘yar doguwar rigar nan aka yi mata kitso, ka sai mata man kitso, aka tsara, ka tsara matarka, yau ta yi gobe ta yi, sai ga baka sha'awa waje.
Allah ƙara lafiya. Ke.
To ka hana ta abinci ma ya gagara. Shi sa a nan gun annabi ya ce ba laifi mace ta ɗauki kayan mijinta bai sani ba, in dai abinci ne ta ci ta ƙoshi, kar ta ɓoye kar ta siyar ba tare da ya sani ba. Kaga ta taimake shi ma, dan ya zama azzalimi. Duk mutumin da zai kawo mace hana ta abinci to azzalimi ne.
Ke.
To ka gani takalmin wuta ba malam. ‘Yan uwa musulmi, ga saƙon annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
In ka san ba za ka iya ba ta abinci ba, ka sake ta. Dama shi kenan. In ba za ka iya ba ta ci da sha ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. Allah ba ya ɗora rai abin da ba za ta iya ba. Amma duk wanda ya aikata zunubi Allah ce nasa ne. Saboda ka wajibi musulmi ya kiyaye. Ka auri mace ba baka san ka ba ta fita sana'a manje kai dako, ka zo ka ci da ita. In da kai ɗaya ne bakin ka ɗaya ne, yau an baka wata. Wannan da aka bata dole sai ta ci, ko ci biyu ta yi in ba kuɗin, ta ci da safe, ɗan rana rana, da daddare ta ci.
Allah ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Ke.
Ɗan man da za ta shafa yi ƙoƙari sai mata. ‘Yan hodan nan sa ta ɗan shafa ma, ɗan turare sa ta fesa, ka ɗan gyara ta, kai ma sai ka bi jin daɗi.
Ƙara lafiya. Ke.
To amma idan ka sake kai wa kanka ganganci, to ga saƙon annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ya ce ballik anni walau aya, ku isar da saƙona ko aya ɗaya ce, shi sa nake maimaitawa. Ba ni na faɗa ba, annabi ne ya faɗa.
Ke.
Ka kiyaye, duk wanda bai kiyaye maganar manzon Allah ba, to bai kiyaye maganar Allah ba.
Sallallahu alaihi
Wanda bai kiyaye maganar Allah ba, to Allah zai damƙa ga irin azabar da zai masa. A ce a sa ma takalmin wuta, wandon wuta, rigar wuta, hular wuta, zoben wuta, agogon wuta, kuma ga ka a cikin wutar.
La ilaha illallah.
Akwai bala'in da ya fi wannan? To yasa duk wanda isan matarsa baya bata abinci, ta rasa yanda za ta yi ta ci abinci. Kullum dare rana safiya yammaci, to ga saƙon annabi, ka je ka kama sana'a kawai. In da ko ne ma je ka kai. Annabawa faskaren itace suke yi ba, siyo itace su zo su siyar. Wasu annabawan daga ciki auduga suke kaɗewa, wasu annabawan dabino suke siyarwa, wasu mazar ƙwaila suke siyarwa, wasu ciyawa suke zuwa su yi irin su annabi Isa ɗan Maryam, su tsare kansu mutunci har su bai wani. To kai ba za ka yi wannan ba? To saboda haka duk wanda ya san yana wannan, isa matar ki, na tuba, ban baki abinci ba, ban baki abin sha ba, laifina ne, an ɗora min haƙƙi da za a aure ki, sai da aka ce ciyarwa, shayarwa, tufatarwa tana hannunka, ka ce ka yadda. Ki min afuwa, in Allah da ba za a sake ba, ga wannan ma riƙe a hannunki. Shikenan kun shirya. Allah na zalunce ta a baya, Allah ya mun afuwa, Allah sai ya gafarta maka. An gane?
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam yayi gaba, sai ya ga wani mutum, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah alaihi salatu wassalam.
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga wani mutum an kama hannunsa haka, kaga na haɗa hannuna, an ɗaure tamau, an buga ƙusa ta fito ta hannunsa ta hagu daga hannun dama, an bugo ta hannun hagu ta fito ta hannun dama.
Ƙara lafiya.
An gane wannan gwiwar tasa da wannan an haɗe taka, an buga wannan ƙusa, an buga wannan, sun haɗe gwiwoyinsa, ƙafarsa can an buga ƙusa, mala'iku su nemi duka na tashin hankali. In suka dakar, in ya dagargaje sai Allah ce koma inda kake, mara jin magana. Baya jin magana. In ka ji magana wannan abu ba zai same ka ba. Annabi ce Jibril wannan suwa? Ya ce wannan shi ne namijin da baya tsari. To maza, matarka ta tafi ɗiban ruwa, ka buɗe kunne ka ji saƙon annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ƙauye ba birni, dokar Allah kowa ta shafe shi.
Na'am.
Gaske.
Matarka ita ce ɗiban ruwa, yo itace, an gane? Ita ce za ka tura ta daji, ta haɗu da wancan namiji, kanta ba mayafi ba hijabi, ba ɗan zane a kanta, haka za ta shiga ko'ina, ba ka tsari, ka zama dus. Saboda ka duk wanda isan baya tsare matarsa, ko na baki dama ki fita, ko kaga tana tafiya mayafinta a nan kafaɗa, kuna jerowa da ita wai matarka ce.
To dokar fa ba a hannunka take ba, doka tana hannun Allah, tana hannun Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Ba kawai barinka aka yi sasakai ba. Ma kalaqatukum abasan, ban halice ku dan wasa ba, wala taraktukum suddan, ban ba ku hakan nan kamar saura ba, wa ma ana bi ghafilin amma ta'malu. Allah ce ni ba mai rafkama ba ne gaban abin da kuke aikatawa.
Ƙara lafiya. Mm.
Saboda haka ba zai yi ba matarka ba kulle, je ki kasuwa ki mana cefa ne, wai saka haka annaba su, haka annabi Muhammad yayi alayhi salam, haka sabon manzo Allah suka yi.
Na.
Kai za ka yi, ka isa ka ɗau dokar a hannunka? Ai akwai dokar da tana hannun miji, amma Allah ne ba da ita. An fahimce ni?
Ke.
Doka Allah ne yake sa ta, annabi jaddada ta, ya ce Allah ya ce kaza. Kakkai tunanin wai ai matata ce. A'a, matarka
Ƙara lafiya.
in matarka ce, in ba sa doka ba ta yi ma biyayya ma ko ka ta tafi ka, to kai ma dole sai ka yi.
Na.
Saboda haka kan mace ta tafi ɗebo ruwa kanta ba ɗan kwali, ba hijabi, ba mayafi a kanta, kar ta tafi daji ta yi shuka, ta yi noma, ta yi farɗan gyaɗa, ta yi farɗan kaza da mijinta, kuma ba ta sa hijabi ba, ba ta sa mayafi ba. An gane? Kar ta tafi itace, kar ta tafi kasuwa siyo kayayyaki ba izinin mijinta, ko kuma da izinin mijin nata. Shi mijin nata ya bata izini, amma bai bata damar duk irin shigar da za ta yi ta tafi. Ka ji ba?
Mm.
Ya ga matarsa in fito daga nesa ana ganin fat ɗinta, fan ɗinta ana gani. Kasiyatun ariyatun, haka ma Qur'ani ya ce. Ga su da tufafi amma tumbur suke tsirara. Duk matar da kaga wandanta ta ciki to tsirara take tafiya.
Ke.
Haka Qur'ani ya faɗa, haka Annabi Muhammad ijaddada.
Sallallahu alaihi wa
Saboda haka dole kai namiji ka ɗau mataki a kai.
Sai.
Da ka gani ka ce a ba haka ba ne, ya za ki fito waje haka? Ki sa ka su suturce ki. In kuma ka ƙi wannan kullan, misali ka ƙi wannan tsarin, ko ina matarka sasakai sai ta fita, to ga saƙon Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce ballig anni walau aya, ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ce. Ko matarka ka rinƙa barinta tana ɗaga murya daga cikin gida na waje yana ji. Ko mata aure ana ɓarna fa malam.
Ba kaɗan ba.
Wallahi sai dai a yi shiru da maganas.
Ƙara lafiya.
Sai dai fa a shiru da maganas.
Gaskiya ne.
Ka ga mutum ya ban matarsa tana cuɗanya da maza, waye kai da zaka taka doka Allah? Waye kai? Waye kai? Bayan da Allah sa doka kai ka taka ta, ka isa ka sa doka?
Wane mutum?
In an taka me zaka shi? Ko Allah in an taka yana da azaba.
Sai ba. Ƙara lafiya.
Mace a gida fa an ce kar ta ɗaga murya ta, kai miji kar ka bar ta ɗaga murya. Sallah ta farilla inda ake bayyana aka ce ta yi a ɓoye, saboda muryar ta tsirara ce. Yau matan aure a rediyo ma magana suke, kuma duk malaman sun san ba haka ba ne, amma ba su iya gaya musu ba. Sai a ce human right tana da dama. To agun Allah fa, agun Annabi Muhammadu fa, ba a bar wannan damar ba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai da na Umar matarsa masallaci a har yanzu doka bata ce ka abin mata su je masallaci ba, amma kaga matan yanzu hana su. Sai da na Umar da iga in an je masallacin ana wani abu, matarsa za ta fita sai ya laɓe a cikin duhu, ita mata duka uwa wareta da sanda, sai ta koma gida a guje.
Na ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
A guje ta koma gida. Babu Abdullahi dan Umar. Umar ije masallaci, ta ce baki je masallaci ba? Ta ce me zan gaya maka? Na zo zan fito ni kai mun kamu a soro, ya kai mun duka da itace. Ki sa ni da gidan sallah. Ya ce to kin huta ma.
Na ƙara lafiya.
Kaga bai ce kar ta je ba, in ya ce kar ta za ta ce annabi ya ce kar a je ba. Kaga bai da hujja, sai shigo da hikima ta ilimi. Tun daga nan sai ta daina zuwa masallaci. Ana nan ana nan mata suka daina zuwa har ma aka janye, domin zuwansu fitina ne. Mace ta za ta yi sallah, mijin da ba nata ba ya zira mata ido, ya kalli gabanta ya kalli bayanta. Me wannan? Kai da ka je ibada, musamman yanzu ma ba hijabin a fili ake gasu gasu ana kallo. Kaga bai kamata ba ta ɗaga murya.
Namiji ina ji. To kaga me amfanin dan Allah dan annabi wannan? Ai kaga ba shi da amfani. Ai akwai abin da in ya canja, wa iza ta gayyara zamanu nasu ta gayyaru. Idan zamani ya canja, su ma mutanen canjawa suke yi da kansu. Amma yau ta kai mata suna ɗaga murya, mace wai hawa azi mace take. Ba fa a cikin gida ba, a rediyo a ɗauka a watsa. An a cikin gida ne sai ta tara mata irinta ta sanar da su. Amma duk matar da take da aure, na rantse da zatin Allah, ta zo ta wa'azi aka sa a rediyo mazaje suka ji, sai Allah ya mata narkon azaba. Mijin da ibatta sai Allah ya narka masa azaba ko dan waye shi.
Gaske.
Dan bai sai taka doka Allah da doka Annabi Muhammad ba.
Sallallahu
Kuma ana jin su an yi shiru, ni ba na rufewa. Wannan abun kowa ya san haka ne a malamai. Sai da ki faɗa, ni ko faɗa nake. To ai abin da yasa nake faɗa, ni ba abin da nake buƙata gunka.
alaihi.
Ba na neman komai gunka. Inda addini ike haka ike. Allah ka tsare mu.
Amin.
To duk namijin da ya ban mata take wannan mu'amalar, to ita nadi ƙarfin kuwarsa a wuta.
Gaskiya ne.
In yana ganin ina da wani ƙarfi a wuta, to ai gashi nan ga Allah. Allah sai ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusikum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara ala mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun.
Shida. Ba yi murna. Alƙara lafiya.
Kaji ba Allah ce gilazun kaurara ne, ba kutubi ba, mai kauri. Ka san kutubi daban, mara ƙarfi, mai kauri kuma daban, mai ƙarfi.
Alƙara lafiya.
Allah ya ce shidadun masu ƙarfi, ga kauri ga ƙarfi.
Gaske.
La ya asuna Allah ma amarahum, ba sa saban Allah kan abin da ya umarci su. A'a, wai fa'aluna suna aikata ma yumarun, abin da Allah ce su. To na rantsi da Allah, duk mutumin da isa ke matarsa ibarta sasakai, baya tsari, baya kulle, baya komai, matarsa ita ce za ta je ta komai, ya saki doka Allah, ya taka dokar manzo Allah, waye shi? Dan me zaka taka dokar Allah, Allah ya ƙyale ka?
Ba zai ƙyale ba.
To ga saƙo na manzon Allah, in ka ji ka gyara, ka tuba ta tuba, magana ta, ko kuma ce ka tuba ma ita ba ruwanta ai, kai tuban ike hannunka. Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah, matata na batta ta yi sasakai, waje za ta fito tana surfe, tana sussuka, kanta ba ɗan kwali, a'a jikinta ba mayafi. Allah na yi sakaci, na yi ma ɓarna, na ta'addanci, haka na ba su su fita su ɗebo ruwa a bokiti a tulu, mayafin ma da shi za a gammo. To ya za a yi? Kaga ko muna cikin wahala.
Gaske.
Kuma jahilci ba uzuri ba ne a gun Allah. Ka ce ai baka sani ba, je ka nemi sani ma. Ba an ce ka nemi sani ba?
Gaske.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hatta sa'ala rajulan an ahli baiti. Dukkan ku masu kiwo ne, zan tambaye ku abin Allah ya ce, annabi ce Allah zai tambaye ku abin da ya ba ku kiwo, har a tambaye mutum akan matansa. Ka kulle matarka? Ko ka ƙyale ta? Doka fa ba taka bace.
Gaskiya ne.
An gane? Kuma sannan wajibi ne mutum ya kula da wannan. In yi ji tuba ga Allah sai i canja, ce ke na ji wani wa'azi, ba zan yadda in shiga wuta ba a kanki. Kuma in ban gyara ba wallahi sai na shiga wuta, dan magana annabi gaskiya ce, magana Allah gaskiya ce, tashin alkiyama gaskiya ne, wuta aljanna maujuda ta ni samu mu ne suna nan guda biyu. Ba sai nan gaba Allah a'a ya kirkiro sun suna nan, shi yasa ma yake ma magana akan su. To kin ga na tuba ga Allah, ke ma ki bi doka. In kin yi ba da sani na ba to kuma Allah ya kara miki mala'iku raqibu da atidu duk inda zaki. Wancan dai na sakaci, Allah na tuba, ai mun afuwa. Ne zata doka a hannuna take, zan iya barin matata ta komai, ashe ba haka ba ne ya rabbi, abin da dokar ka tace, abin da dokar manzon Allah ta faɗa, ashe akai ake. Kakkai tunanin wai matarka ce, ai iko na ne, ƙarya kake.
Gaskiya ne.
Dokar ta Allah ce, dokar ta manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To dole ku abu Allah, dole abu annabi, ko a ci duka.
Ke. Ƙwarai.
Ka ji fa?
Alƙara lafiya.
Eh, amin. To dan Allah dan annabi, duk wanda iji wannan ga saƙon annabi, Allah ya sa mu gane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan sai annabi ya gaba, sai ya ga wasu mazaje. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Macizai tafka tafka guda bakwai an jera su a hanya. In ya to in wannan macijin isa shi kat, sai haɗe shi, sai ya amayar da shi. Wancan macijin na gaba shi ma sai ya sare shi, sai ya zuba ma dafi na guba, guba kuma ta wuta. To ko macijin ne isare ka yaya, bare macijin cikin wutar jahannama, manya-manyan ɗuma-ɗuman hayyatu macizai guda bakwai, wannan haɗiya ibe wancan, wannan haɗiya ibe wannan, wannan haɗiya ibe wannan, wannan haɗiya ibe wannan, wannan haɗiya ibe wannan, kowanne da irin dafin da zai zuba ma a jiki ɗan uwa.
Allah Ke.
Annabi ice Jibrilu, waye ake ma wannan azaba? Ice ya Rasulallah, wannan mutumin da ya auri mace ne bai koya mata tsarki ba, shi mutumin bai koya mata wankan janaba ba, bai koya mata wankan jinin haila ba, bai koya mata nifasi ba, bai koya mata tsarki ba, bai koya mata alwala ba, bai koya mata sallah ba, bai koya mata tsarin azumi ba da dokokinsa. Shine Allah yake ma wannan azaba. Shi sa duk wanne ya auri mace, randa ta zo hannunka, to ranar ta fita daga haƙƙin uwa da uba, ta koma haƙƙinka kai namiji. Tsaya ka ji. Ba kawai sa aka ce da ka aure ta ka daddakume ta ba shikenan ku ta haihuwa da ita ga jibgin kaya a kanka. Ba haka annabi ce ba, ba haka Allahu ce ba. Ka tsaya ka ji, ana baka amana, gashi amana ce ta Allah, aure amana Allah ce, sunnar Manzon Allah ce. Iyaye sun satile salin alin, ba ruwansu da kai, ba ruwansu da s ka batta ma ga ka gata. Shi sa Allah subhanahu wataala, annabi ke cewa Allah ya ce Allah ba zalunci. An gane? Saboda haka in aka baka mace, ban so in faɗi nan ba amma ba in faɗa akan aure ne. A zamanin Annabi Muhammadu, idan sahabi ya aure, zan zo babin auren ne amma dai nan zan fusgo shi.
Sallallahu alaihi
Aka ba shi mace, aka kai ta ɗaki, shi ma ije ɗakin, ga naman an siyo, su abun ma da suke ɗan akuya ake siye, a raba shi biyu, a yi farfesu da wannan, a gasa wannan, a zuba mai yaji, a ajiye mace a akushi. Ga ruwa an tanada, ga fura ta alkama, ga cikui, ga dabino, wannan na amarya ne da ango. To da ya shigo hankalinsa ba naman me ba ta nama yake ba, ta gyaran lahira shi da matarsa. Mu yanzu ba haka muke ba. Yanzu kai ne kana zuwa kawai a ci nama a dakuma juna.
Ƙara lafiya.
Wallahi ba haka ake ba.
Ƙara lafiya.
To su ba haka suke yi ba. Sai sahabin, ɗan sahabin ko sahabin da ya auren, sai ya ɗauki ruwa a buta mai kyau, sai ɗan ɗauki turare, sai ya tsarta a ruwan, sai ya ce ke Allah ya sa mun yi aure da ke, to zuwa mu sallah raka'a biyu mu Allah godiya, ɗau butan nan ki alwala. Idan ta je ta yi alwallar ta da ta ce mu sallah, to jahila ce fitik, ka haɗu da aiki. A nan za ka fara aikin dama. Shi sa ake so ka karanci ma auren kan ka yi. In baka da ilimin aure ka ga da matsala. Amma ice an gane, idan kuma amma da ta zo ta shaƙa ruwa sai ta ji ƙanshin turare, ta ce kai mai gida, ai ruwan ba zai alwala ba ƙanshi, to malama malama ce, gyara za ka hauyi. An gane? To ta nan ake gane yaran da aka koya musu da wanda ba a koya musu ba. To ran da suka zo hannunka, iyaye annabi ya ce ba ruwansu da su, komai ya koma hannunka. Ko ka ci amana Allah, Allah ya kama ka, ko ka ci amana sunnar Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kama ka. Kai za ka koya mata wa'annan. In ba ka ban je gaban Allah, dama abin da manzo Allah ce sai a ga aikin ta kaca kaca. Bata iya tsarki ba, bata iya wankan janaba ba, bata iya wankan haila ba, nifasi bata iya ba. Allah gafarta mala, ka bata haka sasa kai, sai dai ka zo ka dakume ta ku jima'i ku yafi yaya, shikenan abin da ka iya. A ba haka addini yake ba. Sai Allah ya ce ba ma zalunci ba, za abin da za a yi mata ita matas. A zazzage aikinta tas a baka, a zazzage aikinka da kake ganin kai ka gyara a bata. Allah ce ku tafi siraɗi gashi nan. Ka haɗu da bala'i ko baka haɗu da shi ba? Aikin can nata mara kyau duk ya da hannunka.
Naka mai kyan an tattara an bata. Yaya? Ka shiga uku ko baka shiga uku ba? Kai asara ko baka yi asara ba? To wallahi al'azimu haka ake a ran alkiyama. Wajibi ne mutum ya tsaya ya nutsu. Kar kai tunanin kawai neman kuɗi na sa a gaba. Gidan biyu ne, gidan biyu ne, gidan biyu ne.
Allah ƙara lafiya.
Akwai duniya, akwai lahira, akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi, akwai siradi. Dole sai ka tsaya ka gyara kanka.
Gaskiya ne.
Kar kai tunanin ni mai kuɗi ne, na ba ta abinci, na ba ta abin sha, na kawo sutura, ga kayan kallo, ga motar hawa, ga komai na bata. To addinin ta baka iya? Ka koya mata? Ka biya mata? Baka iya ba, bata iya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da Allah sai ka babbaku.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji na gaya ma wannan magana ta Annabi Muhammad ce.
Sallallahu alaihi
Shi ya faɗa, ya ce ballik anni walau aya, ku isar da saƙo ga wanda bai ji ba ko da aya ɗaya ce. To gashi mun faɗa. Kisa duk wani mai kuɗi da ka sani, da duk wani malami da ka sani, da duk wani ɗalibi da ka sani, da duk wani almajiri da ka sani, da wanda ma baya cikin wa'annan, wannan ta shafe shi. In zai aure isa ne, haƙƙin matanka na ibada yana kanka. Ba zai ce bata iya karatun sallah ba, ba zai ce ka aure ta bata iya wankan janaba ba, ku fara cakuɗuwa da janaba. Ba yasa ma iyayen suke daina iyayen ba. Ka je ka aure akwakyariya.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi to ka zo kai auren a ce mace shi kansa jinin sai ka koya mata tsarinsa da tsarin ibadan ma. Kina zaune ƙarfe 11 jini bai zo miki ba, 12:30 sai jini ya zo, baki ta kin yi sallah ba, 12:30 ko ɗaya saura kina zaune lokacin da mukutarin ya shiga baki sallah ba, kina zaune kina kawai sai ga jini. To wannan sallah tana kanki ta azur. Ba za ki ce ba za ki yi ta ba, ya ai al'ada nake, bai koya mata ba. To ya za ta yi? Kaga abun yana sallar sa zaɗi ba a bata, shikenan magana ta ƙare. Amma ke lokacin sallah ina shiga ne ƙarfe kaza, ki kiyaye da kazan nan ta shiga, ƙarfen kazan nan ya shiga, to ta yi ɗabuta. Idan kika ƙi ƙara minti 20 sai jini ya zo, sai kin rama wannan sallar bayan wanka.
Gaske.
Kaga shikenan magana ta ƙare. To in bai biya mata, kaga an samu matsala ko ba samu matsala ba? To shi sa wajibi mazaje ku kiyaye dokar Allah. Saboda yanzu halin da ake ciki kenan fa, sai dai mutum wai tafi je ya nemo kuɗi ka mace, i ba ta ci, i ba ta sha, i jima'i da ita, ya tashi fita ya fita. Ƴaƴansa ma bai koya musu ba, matan bai koya musu ba. Wannan zama ne? Zaman dabba kenan ai. Me yasa aka ce aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Jahilai matattu ne tun kafin su mutu, masana ko sun mutu rayu ne a gun ubangijinsu. Kaga kenan saboda me? Shi mutum in yi rayu da addini ai zai ji daɗi, in yi rayu ba addini ba jin daɗi. Shi yasa to wallahi duk mutumin da isan matarsa baya koya mata ibada, sai dai ya tashi da safe shi ya je ibadarsa, ya fita kasuwa, ya dawo da yamma an yi abinci ya ci, ya fita gun abokai, ya dawo ya hira, su jima'i da matarsa, washe gari shi ya wanka, ita ma ta wankanta, ba ta san amma dokokin wankan ba, kawai sai dai ya washe gari ya kuma fita, har rayuwarsa ta ƙare haka. In kun je gaban Allah sai kun yi rigima da Allah. Ba ka san husuma da Allah, sa zai ce khuzuhu fagulluhu summa jahima sallu. Ku damkar
Ƙara lafiya.
Fagulluhu, ku daure shi, summa jahima sallu, ga jahima nan ku sa shi. Dan ya ci amana Allah, ya ci amana Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Hako Allah ba zai ƙyale ka ba. Shi sa to duk mutumin da yake da mace, kowa ya shi ya tsaya ya nutsu, ya koya matansa ibada, ya koya ƴaƴansa ibada. In ba za ka iya ba, ka ɗauko mace malama ta shigo gidanka ta koya mata. In ka tura ta ma makaranta ta maza a janabinta wanda za su karanta, shi ma haramun ne. Ka san wannan aikata haram ne. In ta je haram ɗin ta faru, to magana ta ƙare. Wannan shine ƙa'idar karatu, shine kuma ƙa'idar magana, shi ke a rubuce a gundun malamai. Allah ka tsare mu. To kaji, saboda haka Maza, ga saƙo na Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Ya ce ballik anni walau aya. Ku isar da saƙo na ko da aya ɗaya ce, to ga aya ɗaya. Annabi ya gaba, an gane, sai ya ga wani mutum, la ilaha illallah. Rijiyar nan ta zam hariri 70,000 Allah ya ƙirƙira a cikin wutar jahannama. 70,000. Wani irin ruwa ne shi kuma na sanyi ne, amma tafasa yake yi. Zubul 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 yake tafasa. Kamar tukunyar ƙarfe ta ɗau wuta tana irin haukan tafasan nan. Haka rijiya ta sanyi fa take yi. Yanzu ko ruwan sanyi ne a nan aka samu ruwan sanyi, Allah gafarta malam, mai tsawon kilomita 2 a ƙasa, aka tsunduma mutum a cikinsa da asuba, ya zai jikinsa da Allah? To bare azabar da Allah ita nada. An gane ai. Ana ji ko?
Allah ƙara lafiya.
Sai annabi ga ana zuba wannan mazan a ciki. Suna daskarewa kamar dutse ƙauƙau, bakinsu ya haƙoransu ya yaƙe, idansu ya talo-talo a cikin ruwan sanyi, kunnensu ya fako-fako, hannunsu ya fako-fako, cikinsu ya kurtsitsi, hayaƙin ƙanƙara ina fita ta duk jikinsu gaba ɗaya. Annabi ya ce subhanallahi, Allah gwani ka iya. Jibrilu, me suka aka musu wannan? Wannan su ne mazan da suka yarda matansu suke ciwa iyayensu mutunci. To, maza kuna ina? Allah fifita mace da abin da ta ga dama ta yi baba kaza ce, ai baba ce ba ta santa, kai ba ta santa, baba ka ce ba mahaifiya. Dan Allah dan annabi ka ji wannan maganas. Akwai wata kissa, akwai alƙama, alƙamatu sahabin manzon Allah ne, mai biyayya ga manzon Allah ne, mai jin nauyin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
In ya fidda kullum baya zuwa gida sai ya zo gaban annabi. Sallah ba ta fice shi in ba kasuwa ya tau ba. Alƙamatu ran nan ana nan ana nan, kai mai ganin babarka bata kai ba, tsaya ka ji. Mai fifita ba matarka akan babarka, ta raba ka da ƴan uwanka, ta raba ka da mahaifiyarka, kai ga mai son mace. To ana sake mace ba a sake uwa. Ana sake mace ba a sake uwa.
Allah ya ƙara kusanci.
Wallahi ba. To ka taɓa ji an sake uwa?
Na.
Ko ana sake ta?
Ne mutum.
Mace ko sai ka sake ta. In goma kake so sai a kama tirsa a ce ga su nan zaɓi.
Ke.
Uwa kuwa fa wannan uwa in ka rasa ta har abada ka rasa ta kenan.
Ke yau.
Ta ɗau cikinka wahala kan wahala, ta zo ta haife ka, in ta zo haihuwarka ka tambaya ka ji, farjinta ya tsage, wata ƙara kanta da kanta ma. An gane?
Na'am.
Ta koma tsumma, wata cikin ta ya kumbura, idan ta iluhulu, kafa ta kumbura, hannu ya sintsir. Haba, ko ba a ce ka bi uwa ba, kai in ɗan albarka ne ba ka bi ta ba. Komai nata in ka samu ciki ba tsayawa yake. Abincin da za ta ɗauka ta ci a bakinta, na rantse ma da Allah da ta doshi baki sai ta amayar da shi. Saboda kai kana cikinta, kai kake mata wannan matsalas. Wata bakwata take sansanawa, wata banɗaki masai za ta je ta sansana kashin masai, shi ne zai iya ɗaukar ta. Ta ce a siyan dambu, wata zogale nake so, wata ce rama, wata kwaki za ta ci. Ko fa in an cin ma in zuciyar ta kawo, amayar da shi za a yi.
Mm.
Saboda kai tana kan mashi na tsini na siraɗi, ko ta mutu ko ta rai.
Ke.
Amma tunaninta Allah ya sa ta ganka.
Mm.
Uwa kenan. Ta girmama ka.
Saka.
Ta zo tafiya ka koma cikin tsummo karai, za ta koma cikin tsumma. Ta tattoshe farjinta, yana ruwa, yana daddarewa, yana tsatsagewa, tana hawa kan tsumma. Haba ɗa nagari, in baka bi uwa ba, ko ba a ce ma Allah wadaranka ba, kai akan ka san Allah wadaranka.
Ke yau.
Ha, malam, uwa fa. Allah bai baka abu ya jingina ma sama da uwa ba.
Ke.
Abu ɗaya ne babarka.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ko da ba haɗa shi da kowa. To shi za ka ce dole sai kai mata biyayya. Ƙafar ta nan ta yanyanke, wallahi tallahi wata da rarrafe take tafiya.
Allahu akbar.
Ta zo tafe ka ta ɗau tsananin ƙauna ta ɗora shi sa aka ce ma ta kwana 60 a nifasi. Kwana 60 za ta yi. Komai baya mata daɗi. Kai kashi a hannunta ta ci yaron nan kashi ya kalli hannuna tana murmushi. Wannan kashin daɗi ma ta ji kai dan in yi ma kome a ciki ba ta ji daɗi ba. Daɗi take ji. An gane. Tana cin abinci ka fetso kashi a cikin abincin ta yashe iya kashin ta zuba ta ci abincinta. An kai ne koyo ta tsarta ma abincin wallahi wani ba zai ci abincin ba. Wai wai kazama ce. Sai ma kazanta. Ka ji wannan karatu ba. Yawan kana neman albarka tana tofa yau sai ka juya shi ka tusa a baki.
Gaskiya ne Shehu.
Kai fa kashin ka ta ci. Ta ci fitsarinka. Na rantse da Allah ɗaiɗai uwar da bata cin kashin mutum da fitsarinsa. Ci fa sosai na baki.
Gaskiya ne Shehu.
To wannan tema wannan algafar ta malam. To in yanke maganas Allah duk rintsi duk taɓaɓɓarewa an gane duk rikicewa Allah ka ba mu da annabi. In ka ba mu da annabi ba rintsin ba taɓarɓarewar ba rikicewar sai albarka da rahama. Mai salati ga annabi.
Gaskiya ne Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ila Abdullahi rasulillahi.
Lafiya.